Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Majalisar Dokokin Jihar Kogi ta buƙaci shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu da yawa Allah ya taimaka ya su tale shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa a bisa tarin tulin zarge-zarge da jefa tsohon gwamnan jihar Yahaya Bello. Tsohon shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa Prince Uche Secondus ya zargi jam'iyyar APC mai mulkin tarayyar ƙasar nan da yunkurin fashi da makami irin na siyasa zaɓen gwamnan jihar Edo jam'iyyar PDP ta kwashi kashinta a hannu. 'Yan siyasa na ci gaba da bayyana ra'ayinsu mabambanta dangane da raidan siyasa da tsawon sanatan Kaduna take sanata Kwamar Shehu Sani daga jam'iyyar PDP zuwa APC.
Na ji wasu yaran ka suna faɗin cewa wai za ka auri kujerar nan ta wanda ka taɓa aure, auren ku ya mutu da ita. In Allah ya yarda za ka gane waye angon wannan kujera.
In ba dan Uba Sani mai kau da kai bane, har abada da ba zai so wannan mutumin ba. Me bai faɗa ba a kansa?
Wallahi in muka je muka zaɓi wanda ba cancanta ba, wallahi kowa ya ga me aka gudanar.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Baban gida Aliyu Abdullahi ne yake muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Shirin jika muku al'amuran siyasa da ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kansu bisa al'ada ta demokaradiyya. Kamar sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya bada dama. Tsohon shugaban jami'ar PDP Prince Uche Secondus ya zargi jami'ar APC mai mulkin tarayyar ƙasar nan da yaƙi da mulkin demokuraɗiyya duba da irin abubuwan da suka faru a zaɓen gwamnan jihar Edo da aka kammala ƙarshen makon da ya gabata. Secondus dai ya zargi jami'ar APC mai mulkin tarayyar ƙasar nan da tafka salon baka ci baka ci a zaɓen da ya gabata na jihar Edo, da yake cewar magana ta gaskiya matuƙar dai aka ci gaba tafiya aka to shakka babu demokuraɗiyyar ƙasar nan ta kawo ƙarshe, duba da irin ƙarfa ƙarfa da kuma ƙarfin iko da gwamnatin tarayya ta nuna wannan zaɓe da suke ganin jam'iyyar PDP ce ta lashe shi, amma saboda wasu dalilai na siyasa aka yi wajar da jam'iyyar PDP a wannan zaɓe. A da haka yana kira ga dukkanin masu ruwa da tsaki akan mulkin demokuraɗiyya da su tabbatar sun kawo siyasar ƙasar nan ɗauki, domin a cewar tsohon shugaban jam'iyyar PDP Prince Uche Secondus, matuƙar dai aka ci gaba tafiya aka to shakka babu zaɓen 2027 za a sha mamaki matuƙa. Jam'iyya mai mulki za ta ci gaba da karfa karfa na ganin ta karɓe dukkanin ikon ƙasar nan a wancan zaɓe. Tsohon shugaban jam'iyyar PDP da yana waɗannan kalamai ne a bisa martani ga shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje da yake cewar jam'iyyar APC za ta samu nasara zaɓukan gwamnonin jihohin Anambra da Ondo da ke tafi, duba da irin yadda 'yan Najeriya su gamsu da kamalu da yan gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu. Sai dai magoya bayan jam'iyyar PDP sun ce ba cinya ba kafar baya, irin wannan aika-aika da ake zargin aikata zaɓen gwamnan jihar Edo ya samo asali ne da sakaci da jam'iyyar PDP ta yi tun da fari na rashin magance matsalolin cikin gida da suka yi mata ɗaurin deman minti.
Wannan zaɓe da ka Edo State, tsakani da Allah, wannan nasara da ake hangen APC ta samu ba nasara ba ce. Kusan irin abin nan da za a iya cewa ne su bar murna karansu ne ya kama zaki, kuma ba komai ba ne ya faru sai irin abin nan da mu 'yan jam'iyyar PDP muke kuka da shi na cewa shugabanci na ko'in kula da rikon sakainar kashi da su shugabannin PDP suke ma magoya bayan jam'iyyar PDP da talakawan da suka gane cewa PDP yanzu ta samu tagomashin da ake mata dawo-dawo, wanda shi ne ya sa zari a zukatan su shugabannin jam'iyyar PDP, wanda har ya kawo aka samu ɓangaranci. Akwai baƙin gida masu aƙidar antifati wanda su ba su damu da su haɗa ƙarfi da ƙarfe da jam'iyyar APC don su samu abin da za su samu, ko ma me zai faru ya faru. Amma ai zaɓe, idan ka duba alƙaluma, jam'iyyar PDP ta ci zaɓenta a Edo State, amma an yi wata badakala ta ƙarƙashin ƙasa.
Kuma ba ku yarda har yanzu APC na da farin jini a zukatan mutane ba kenan?
Ba su da wannan farin jini, kuma duk wanda yake cikin harkokin al'umma musamman a Najeriya.
Idan ma ɗan jam'iyyar APC ne ko yana da wata alaƙa da jam'iyyar APC, ko me yake lasawa wanda yake jin daɗin jam'iyyar APC, amma idan ya san mutuncin alkawari da amana tsakanin shi da Allah, idan ka tambaye shi zai gaya maka cewa salon mulkin jam'iyyar APC babu tausayi, babu adalci, ba a ƙyale al'umma su yi rawan gaban antsi da walwala ba. Sannan kuma irin yanda salon mulkin jam'iyyar APC yake tafiya ya jefa al'ummar Najeriya cikin mummunan yunwa da mummunan talauci da mummunan kariyan tattalin arzikin ƙasa da rashin tsaro, wanda duk duniya ta shaida cewa idan aka tafi da irin wannan salo, to cikin wani lokaci da izinin Allah za a yi baran-baran tsakanin talakawa da jam'iyyar APC, wanda a yanzu ma a alƙalin da muke lissafawa ni ban hango zaɓe 2027 ba idan aka tafi haka.
Malam Lawan Mai Gas kenan, guda daga cikin magoya bayan jam'iyyar PDP a jihar Kaduna. Ita ko majalisar dokokin jihar Kogi kare ta wawushe kuɗaɗen jihar da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC take wa tsohon gwamnan jihar Yahaya Bello. Majalisar ta bayyana cewar babu kuɗin da tsohon gwamnan ya wawushe, hasada ce ake masa irin na siyasa yasa ake ƙoƙarin cika hannu da shi. A da haka cewar 'yan majalisar suna kira ga shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu da yawa Allah ya taimaka ya su tala shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC, duba da irin yadda ya karkata da son zuciya a wannan yaƙi da cin hanci da rashawa da ake a Najeriya. Domin a iya bincike da suke a matsayin su na 'yan majalisar dokokin jihar Kogi sun gano cewar tsohon gwamnan jihar Yahaya Bello bai ɗauki ko sisin kwaban talakawa ba. A da haka yana da kyau a yi watsi da wacce batu da ake na ƙoƙarin zargo wuyansa da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC take a Najeriya. Da ƙarshe dai 'yan majalisar dokokin jihar Kogi sun yi kira da cewar a yi taka tsantsan wajen caraken cafke tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello da kuma batun gabatar da shi a gaban kotu. Yayin da tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya ce babu yadda za ya barayi su kankame madafun ikon gwamnatin tarayya, babu yadda za ya barayi su kankame madafun iko a kuma tsammanin cewar za a gabatar da mulki na gari. A cewar tsohon shugaban ƙasan, waɗanda ake gani suke dafe da madafun iko kamata ya zuwa yanzu a ce suna gidan yari bisa mummunan ɗabi'a da suka aikata na wawushe kuɗin talakawa a jihohinsu. Amma sai gashi abin takaici suna dafe da manya-manyan mukamai a cikin manya-manyan jam'iyyun siyasar ƙasar nan. Kan wannan kalamai na tsohon shugaban ƙasar ne dai ya sa muka taɓa da Farfesa Kamilu Sani Fage, inda ya mana fashin baki irin na siyasa dangane da waɗancan kalamai da tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya yi.
Wannan magana akwai ƙashin gaskiya a ciki, banda wannan kuma akwai da yawansu wanda ko da a baya ba su da wani tabo, idan suka ɗauki makamai kuma sai ka ga sun shiga su ma sun yi badakala da kuɗin jama'a. Don haka dai mutum da yake na cewa a kula me mutum ya yi a baya, menene halinsa a kafin a bashi mukami, wannan yana cikin koda dokokinmu na ƙasa, wanda shine hujjar da aka yin tantancewa. Jami'an tsaro za su ba da bayanan sirri akan mutum, sannan kuma likitoci sai sun ba da bayanai akan lafiyarsa. Duk wa'annan sai dai kawai inda matsalar take ba a ba da muhimmanci da wannan sa za ka ga an ƙarke da samun bara gurbin mutane da samun makamai na jagorancin jama'a.
Na, kenan kana ganin akwai hasken samun wannan mafarki da al'umma suke ta yi a koyaushe?
To akwai haske mana, gaskiya ne, tun da sali wajen jami'an tsaro da su da za su ba da bayanan sirri akan irin halin mutum, kamata a ce nan ma sai an yaƙi batun cin hanci da rashawa in dai har ana so ya tasiri, domin yawanci abin da ya sa ake wucewa wannan cin hanci da rashawa ne yake sa ba a ba da cikakken bayani, ko kuma wanda aka samu wannan a kan shi sai kaga an kau da kai. Sannan kuma na biyu, su kansu al'umma, tun da mutanen da za a zaɓa daga cikin suke, to su ma sai sun ƙyamaci masu irin wannan tabo, masu irin mugwayen halin tantancewa da kuma sa kowace ƙwarya a gurbinta.
An yi zaɓe baya-bayan nan a jihar Edo wadda ƙungiyoyin sanya idanu daban-daban ke zargin cewa An yi wasu abubuwa da suka shaɓa dokokin zaɓe, musamman sayan ƙuri'a ko canja alƙalama da makamantan irin wannan. Idan mun kalli wannan zancen da muke da kuma wancan abu da ya faru na zarge-zarge, kamar ya kuke kallon makomar zaɓen 2027?
To, 2027 dai gaskiya in dai ba gyara tafiyar aka yi ba da gyara yanayin yadda za a yi zaɓe ɗin, to ba za ta canza sani ba. Domin a wannan lokaci mutane dai za a ci gaba da wannan hali da ake ciki na yunwa da fatara da talauci da tsadar kayayyaki da hauhawar farashi da rashin aikin yi da matsalar tsaro, wanda duk wa'annan shi yake sa mutane da sun zo in aka fito da kuɗi sai a saye ra'ayinsu. To in ba tsanantawa aka yi ba kuma aka gyara yanayin, to a gaskiya 2027 ɗin zai zamanto kusan in ba sa aka ci ba ma sai tafi 2023 lalacewa wajen amfani da kuɗi, wajen amfani da ƙarfin mulki da dai sauransu.
Farfesa Kamilu Sani Fagge kenan, masana harkokin kimiyyar siyasar duniya. Mu dawo dandamalin siyasar jihar Kaduna da za mu fara da kalaman Jamilu Roja da ke matsayin shugaban matasa na 'yan kasuwa da ke kasuwanci a faɗin jihar Kaduna, da yake mai da martani bisa kalaman da Haji Sambo ya shirinmu da ya gabata dangane da batun sauyin sheka da Sanata Kwamar Shehu Sani zai yi daga jam'iyyar PDP zuwa APC. Da Hayaji Samban ya cakulkul ɗin siyasa ga Sanata Kwamar Shehu Sani, yayin da Roja ya ce magana ta gaskiya ba za su bari a ci mutuncin 'yan siyasa da suke da mutunci a jihar Kaduna ba. A da haka ya zama wajibi ya leko ya kome da martani dangane da wancan kalamai da Elda Yahaya Samban ya yi.
Ai halin mutum jarin shi. Shi dai mai girma kuma da Shehu Sani jiya ai an gwadawa ake, an gwada an gani. Shi Jisambo ai kaman kuma da Shehu Sani ai shi ɗaukan mara sani ne. Shi mai kara da kiya shi ne daga mara sani sai wawa sai wanda kaddara ta kawo. Shi kadai yake rayuwa da Jisambo. Jisamban nan idan shi wani abu ne, idan yana da amfani a siyasa, duk jihar Kaduna ba dan local government ɗin da baka gani ba. To shi layin su ɗaya da kuma Shehu Sani, ƙarancin amfani ya hana a nemai saboda bai da abin da zai iya yi a siyasa. Bai iya sawa ko cikin layin su, bai iya sawa, bai iya hanawa, bai iya komai in ban da wannan hasada da bakin ciki da yawo na tsegumi. Duk inda ka ga Jisamba ya zauna wani zai zaga. Wallahi na gaya maka, duk wanda ya san Jisambo, in dai aka ga kana yawo da shi, kai ma akwai makin ɗin da ake ma. Dubi ya zo ya samu ɗan Barna cikin jama'a, ya zo ya raba shi da jama'a, ya kaɗaitar da shi. Shi da kanshi Kwamar Shehu Sani abin da ya dawo da shi jam'iyyar APC a yanzu, wallahi jama'a da ka je wajen baka ji ana kacece mu kacece mu ba, me ceto suke ce mai kwamar zo ka cece mu, saboda irin ɗaukan nauyi da ragama da bugun gaba a ba da saƙon al'umma duk Najeriya na maka kullu kulliya. A yanzu dai wanda suke raye ba wanda ya isa ya kai wannan saƙon irin mai girma Kwamar Shehu Sani. Shi kuma Kwamar Shehu Sani fa duk rashin kunya ka duk zaran ka haifaffen tsakiyar Tudun Wada ne, shi ɗan Tudun Wada ne, kusan layin su ɗaya da shi Jisambo da kaji yana wannan magana. Saboda rashin amfanin Jisambo shi ya za ka ga ba a gayyatai ba. Shi Jisamban nan ka taɓa ganin wani ɗan siyasa ko a unguwarsu in ana magana siyasa ba a sa shi? Da ka ga Jisamba da ɗan siyasa wallahi baƙo ne wanda bai san kowa ba ne. Duk wanda ya san al'umma wallahi ba zai rayu da Jisamba ba. Ka duba ka ga abin da ya ma mai girma gwamnan jihar Kaduna Malam Dr. Uba Sani, irin cin zarafi gaba gaban ina gaba gaban mai shi waye wai shi Uba Sanin nan fa da hankalin shi. Uba Sanin nan ni nan da kake gani in ba dan Allah ya hana tonan asiri ba, akwai maganganun da bai kamata mutum ya ji ba ne, saboda wannan magana ta rediyo ce, akwai iya inda za ta iya zuwa. Ina so in gaya maka in ba dan Uba Sani mai kau da kai ba ne, mai yafiya, har abada da ba zai so wannan mutumin ba. Me bai faɗa ba a kansa? Yau ba almajirin gidansa ba ne, dangantaka yake ta nema ya jona kanshi da malam. A cikin maganganun da ya ba ya ce idan aka ce wai an ba Kwamar Shehu Sani ya dawo yana neman waje su za su bar jam'iyyar APC. To kai kwa Jisambo waye kai a jam'iyyar APC? Kai kadai kake ba kanka girma a Kaduna wallahi. Kai kadai da an yi magana sai ka ce wai za ka yi gorin gari, kai dan sarki ne. Ba wani dan sarki maroki din Najeriya, ba mu san wani dan sarki maroki dan bambadanci ba a Najeriya.
Shugaban matasan 'yan kasuwa da ke kasuwanci a jihar Kaduna kenan, Jamilu Haruna Roja, da ke tsokaci akan sauya sheka da Sanata Kwamar Shehu Sani zai daga jam'iyyar PDP zuwa APC. Sai dai Isiya Batu ya ce in dai batun taka takara ne zai sa Sanata Kwamar Shehu Sani tafkar da siyasa daga jam'iyyar PDP zuwa APC, to sani cewar waccar kujera da suka raba gari da ta baya, yanzu haka dai akwai bazawarin da ke zauracin waccar kujera jam'iyyar APC, kuma saura kiris a bashi tikitin taka takarar kujerar sanatan Kaduna ta tsakiya jam'iyyar APC, lokaci kawai ake jira.
Na farko ina so in yi godiya ne tukunna gurin mai girma gwamnan Kaduna, Sanata Malam Uba Sani. Saboda mu mutanen karkara ka san ba abin da muka yi so irin taki sai kuma ruwa. To ga ruwa Allah ya kawo, ga kuma taki mai girma gwamna ya kawo. Wannan taki da ake rarraba ma kyauta ba da kuɗinka ba, ba kuma magana wai ko ɗan wace jam'iyya kaza ko ɗan PRP, an ba shi takin nan. Mutanen ƙaramar hukumar Giwa mun ga taki, muna godiya. Sannan na biyu, ɗaya daga cikin abin da nake son ƙara bayyana wa mutane shine akwai wani wanda tsohon sanata da ya dawo jam'iyyar nan. An ce ya dawo ne da niyyar kowai za a yi takara ne a to Allahu ya alama. Amma abin da nake son ga mai girma tsohon sanata Kwamar Shehu Sani, wannan jam'iyya ta APC na tabbatar da cewa kafi kowa saninta, kuma ka san yadda ta maka riga da wando, kuma ka san yadda yake ta ɗauke ka uba ta kwana maraya. To amma ne mamaki tunda, amma ban yi mamaki ba tunda ka dawo ka ce ka tuba a karɓe ka, kuma an karɓe ka. To amma ina so in ga maka cewa maganar takara, saboda na ji wasu yaranka suna faɗin cewa wai za ka auri kujerar nan ta Kaduna ta tsakiya wanda ka taɓa aure, auren ku ya mutu da ita. To ina so in gaya maka wannan kujera akwai mutanen da yake mun tabbatar da cewa sun wahalta mu jam'iyyar nan, suna ɗawainiya da mai girma gwamna ba tun yau ba, ba su fasa ba da dukiyarsu da lokacinsu. To muna so don Allah a bari lokaci ya yi, in lokaci ya yi, in Allah ya yarda za ka gane waye angon wannan mata.
To amma sai batu za su iya cewa kila ko ya ba ku tsoro ne shigo cikin wannan jam'iyya da yasa yanzu har a kun fara bara kuna wa'annan maganganu, ba ka ganin cewa kila goga ne ka san hanya?
Ai wanda ya saci ganga shi ke jin tsoron kaɗata. Wani tsoro zai ba mu? Mu ne fa muka naɗa shi, har mu muka tuntuɗa shi, muka ba shi ƙuri'a, ina cikin ma esco har ya zamo sanatan nan, kuma ya zamo mun ga abin da ya yi. Mun san abin da zai iya yi, mun san abin da ba zai iya ba. Malam, naman raƙumi ne zai baka tsoro ko na abin da wanda kai ba nan ka za ka iya zuwa kasuwa ka sai naman raƙumi. Raƙumi da ake kaiwa lokal gamman guda ɗaya fa ake kaiwa raƙumin, a ce sanata guda, jibi girman kujerar sanatawa. Kai in aka je America aka ce sanata ya bada raƙumi, anya ba zai zuciya ba ne, kai zai ga yayi abun kunya ne ma aje kujerar shi. Kuma baya ga raƙumin nan sai wani rediyo da ake ba wa kici ba wanda yake yanzu ne da ya tsada da abun duniya ma ya tsada ya kai 6,500, shi ne fa ake bayarwa, shi ne zai ba mu tsoro. Ya dawo ne dai da zuciya biyu, mu mun san kukan amarya, mun san na mai takaba. In ya dawo da zuciya ɗaya ne ma, to mu ma mun sani, kamar yadda muka san kukan amarya muka san na mai takaban nan, to ya sani dai mu mun san in dai an zo da niyyar takara ne. To gaskiya maiya da ta ci dan mai gari ta ce ta yi iyayenta. Ce an dawo da mutum 10,000, amma mu mutanen da muka gani ba su wuce mutum 500 ba, duk da yake shi ma wakilci ya turo.
Malam Isiya Batu kenan, guda daga cikin magoya bayan jami'ar APC a jihar Kaduna. Mu leƙa siyasar 'yan kasuwa da ke kasuwanci a tsohuwar Fanteka, da za mu ɗauki kalaman kwamandan yaƙin neman zaɓen Alhaji Nasiru Adamu, da ya alkawarin kamanta adalci idan aka zaɓe shi a matsayin shugaban 'yan kasuwa da ke kasuwanci a tsohuwar Fanteka. Yayin da ɗan Sali ya ce an shigar da siyasar kuɗi cikin harkar zaɓen 'yan kasuwa da ke kasuwanci a tsohuwar Fanteka, da haka ne ma ke kira da cewar lokaci da za a yi zaɓen cancanta a wannan zaɓe da za a fafata a ranar Asabar mai zuwa.
Ummar kasuwar Fanteka ne zaɓe za mu gudanar ran Asabar in Allah ya sa mana raye. Mutane na farko da zan yi magana akan, zan yi magana kan dattawan kasuwar Fanteka. Tuna cewa an yi wannan mulkin tsawon shekara 8 kun zama 'yan kallo, ba ɗauke ku da mutunci ba, ba a san darajar ku ba. A doka kuna da dama ma ku canza shugaba tunda ku ne dattawa. Ku tausaya wa 'ya'yanku, ku tausaya wa jikokinku, ku tausaya wa mu na ƙasa da muke tasowa, wanda muke fada ya ci mana gaba, wanda shi mun san cewa yayi mun gani, shine Alhaji Nasiru na 'yan kwano. Mutane na biyu masu kaɗa ƙuri'a, to mu ji tsoron Allah, mu tabbatar cewa wannan amana ce wallahi Allah ya riga ya ɗaura mana. Wallahi in muka je muka zaɓi wanda ba cancanta ba, wallahi kowa ya sani tsawon shekara 8 kowa ya ga me aka gudanar. Zan yi kira ga ciyamomin kasuwar Fanteka. Ciyamomi, kun zama 'yan kallo, an yi watsi da ku, ba a san darajar ku ba, sai yanzu mun ji raɗe raɗin za a ɗauko naira 300,000 uku an musu alƙawari, wasu ma ana zargin.
Cewa za a ɗauka a basu, to wallahi mu san cewa in aka baka kuɗin nan, wallahi ba zai maka sati guda ba, dan kuɗi ne mara albarka, wanda 300,000 da aka ce a bayar da ɗauka aka yi aka kashe wa 'yan Fanteka, ko da mutum waje ɗaya ne aka kashe kawai wutar lantarki ko wani ababe, za a samu nasara.
Dan Salihu, za su iya cewa wane ne ɗan takaranka?
Alhaji Nasiru ne na 'yan kwano.
Menene cancantar shi wannan ɗan takarar?
Cancantar wannan bawan Allah, ya yi mataimakin shugaba a kasuwar Fanteka, kowa ya ga irin aikace-aikacen da wannan Alhaji Nasiru ya yi. Alhaji Nasiru yakan yi alƙalanci wal ya ce a bashi ko naira, amma a yanzu an yi shekara 8, kowa ya sani wa'inda aka yi wa anwa. In ka je aka yi maka shari'a sai an caje ka kuɗi. Akwai wanda aka caje shi naira 50,000, ka ga receipt nan, badda mai 10,000, badda mai dubu kaza. To mutane mu ji tsoron Allah, ku yi kanku kiyamul laili, domin mun yi iya abin da zamu iya, mun faɗakar. Kuma kun ga ina ƙara gaya wa al'umma Fanteka ban neman wani matsayi.
Idan har gwaninka ya samu yi nasara, wani canji zai kawo ma 'yan kasuwan Fanteka?
Abu na farko da zai yi alƙawarin cewa zai tsaya tsayin daka a ga wutar lantarki ta samu. Maganar gadi, ana wa mutane sace-sace, ana wa mutane fashe-fashen shaguna, mutumin nan ya ce zai tsaya tsayin daka, zai kare wannan wajen. Sa'an nan ciyamomi da suka zama 'yan kallo, maimakon a kira shi a shawara da shi, sai dai a bashi sako kawai je isar, saƙon ma an riga an zartar. Sa'an nan dattijai da aka yi watsi da su, wannan bawan Allah ya alƙawarin cewa zai dawo da mutuncin su. Bayan nan a kasuwar Fanteka ba wanda zai ce an taɓa taimaka mai da naira 20,000 a wannan tsawon mulkin da aka yi, wai ya samu matsalar ibtila'i ko wata yanayin rayuwa. Amma an yi amfani da wannan damar a yanzu ana neman a ruɗe mutane da kuɗi. Mutane mu ji tsoron Allah, mu san cewa wannan kuɗin wallahi bai da albarka.
Menene karɓuwan shi wannan ɗan takarar naka?
Na so na gayyace ka ranar da muka gudanar da rally, ba mu ɗau naira mun ba kowa ba, amma ka ga yadda aka cika kasuwar Fanteka. Na yi taro a 'yan walda, har yau shugabannin da ke kai wallahi ba su taron da suka yi ba, kowa ya gani. To saboda haka ina ƙara faɗakar da al'umma su gane cewa wannan mutanen sun zo su ci amanan mu ne, sun zo su ƙara cutar mu ne. Kar mu sake mu ƙara ba su dama su ƙara komawa. Ina ƙara kira ga al'umma su kwantar da hankalinsu, musamman INEC, muna muku kyakkyawan zato, ba mu muka naɗa ku ba, su gwamnatin da ke kai suka naɗa ku, kuma suna cewa ba za ku musu adalci ba. INEC, ku guji tsoron Allah, mi abin da ya dace, ku sa ido, kada a zo a ruɗe mutane da wasu ababe da wasu kuɗi ko wani abu, domin sabawa haka wallahi shi zai kawo barazana, kuma shi zai hana kwanciyar hankali a kasuwar Fanteka. Muna ƙara jinjina wa shugaban INEC, Alhaji Sani Mai Noma. Mun ga ƙoƙarin da wannan bawan Allah yake yi tsakani ga Allah, ya je ya ce tsakanin shi ga Allah zai yi, duk wanda ya ci zai ɗauka ya bashi wannan kujera.
Malam Umar Dan Sale kenan, guda daga cikin 'yan kasuwa da ke cin tudu biyu.
Gautan faɗa da hujja, ba gautan faɗa da makami ba.
Kuma da haka muka ƙarshen wannan shiri na Kowane Gauta. A madadin kafata na abokan aiki, Baban Gida Aliyu Abdullahi nake cewa mota lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.